Sunana Batulu Garba Abdullahi, wacce aka fi sani da Malama Zara Sadiq a kafar sadarwa. An haife ni a unguwar Kofar Mazugal, kuma na girma a Kofar Mazugal, na yi rayuwata a unguwar Kofar Mazugal. To, zan iya kaiwa shekara 13 ina amfani da kafar sada zumunta. Ito, abin da zan fiye iya riƙewa shine na fara amfani da ita tun 2008. Ito, gaskiya na fi amfani da Facebook da WhatsApp, amma kuma na fi jin daɗin Facebook. Saboda abu na farko da na fi son sa a Facebook shine nishaɗantarwa. Bayan wannan akwai iya zamantakewa da mutane. Akwai alaƙa tsakanin al'umma kala-kala daban-daban. To wannan shine dalilin da yasa gaskiya na fi amfani da kafar Facebook. To, gaskiya ina amfani da abin da na fi amfani da shi a kafar Facebook shine ɓangaren barkwanci, wasa da dariya. Akwai tsokana sosai, su ne abin da na fi amfani da su a kafar sada zumunta. Gaskiya ne dai babu bambanci da rayuwata ta zahiri da rayuwata ta kafar sada zumunta wato Facebook, duk iri ɗaya ce. Gaskiya ƙwarai ne kam, duk surutun da nake a Facebook ina yin sa a zahiri, kuma in an ganni babu bambanci. Eh to, abin da nake fara yi, ina ƙoƙarin faɗakar da shi wanda ya wannan labarin akan ba gaskiya ba ne. Idan bai fahimta ba, nakan dawo na faɗakar da al'umma akan wannan labarin tabbas ba gaskiya ba ne ba. Eh to, akwai Amir Sarki. Tabbas idan ya yi posting ina ƙaruwa da posting ɗinsa. Saboda kullum yana posting ne akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana nuni da yadda al'umma za su ƙara kusanta kansu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa, sosai kuwa, ƙwarai da akwai su wanda ina alaƙanta su da kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke ni da su. Kamar akwai Nadiya Ibrahim Fage, wanda wannan ta zama jinin jikina, uwa ɗaya uba ɗaya nake ɗauka alaƙata da ita. Akwai Zainab Ishaq, akwai Maryam Mamiyo Faruk. Wayannan alaƙata da su ba ma social media ba, da iyayenmu sun san wannan alaƙantuwa tsakaninmu da su, kuma iyayenmu sun ɗauke mu tamkar su suka haife mu, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. To, social media ba za a ce ba a yi soyayya a social media ba. An yi soyayya a social media, amma yanzu ba na yi. Babu abin da zai hana na auren ɗan social media. Sosai zan aure shi, saboda mutanen da muke rayuwa da su a waje su ne dai suke social media ɗin. Kuma ko a yanzu ina da burin auren ɗan social media. Ba a taɓa yaudara ta ba. Gaskiya ban taɓa yi ba. Ban taɓa yin posting wanda na yi nadamar shi ba. Saboda kafin a ce na zo na yi posting, sai na yi nazarin me ya kamata na yi posting ɗin shi wanda al'umma za su iya ƙaruwa a kan shi ko kuma zai sa su nishaɗi. Ito, da akwai gaskiya, da akwai wannan rabe-raben gidajen a social media, kuma kowa yana ganin wanda yake daidai da shi shi ya kama a wannan ɓangaren. To amma ni duk bana cikin wayannan ɓangaren. Kamar 'yan koko, mu yanda muka fahimci 'yan koko a social media, Waɗanda su dai kowa nasu ne, ba su da irin rayuwa ta ƙarya ko girman kai ko kuma su nuna irin su kowa ba nasu ba, sai wanda kamar yake kamar da ɗan iko ko wani abu shine za su yi rayuwa da su. To mu kuma kowa namu ne, ko kai mai kuɗi ne ko kai mara kuɗi ne ko kai duk a yanda kake, to mu shine namu. Ni haka na ɗauki rayuwar ɗan koko a social media. Cin zarafin 'ya'ya mata, wanda abin da ɗan social media suka fi ɗauka, duk macen da take social media ta rasa mijin aure ne ta zo take social media, za majority maza suna cin zarafinta akan ta je ta yi aure. To duk sanda na ga wannan post ɗin yana ɓata min rai sosai. Ito bana ce babu ba, da akwai, tunda ina harka ta waƙa. Eh, ni mawaƙiya ce. Ɓangaren waƙoƙin addinin Musulunci na yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawaƙin da na fi yin waƙa da su guda biyu ne, akwai Munamin na Hafiz, sai Mus'abu Halifan Fadar Bege. Eh, da fara waƙa ta zan kai shekara 10. To, shawara ta da 'yan social media, gaba ɗayan mu dai mutane ne kuma duk irin mu ɗaya. Zancen wariyar launi ba daidai ba ne ba. Mu haɗu mu haɗa kanmu waje guda mu ciyar da ƙasar mu ci gaba. Sannan su yi haƙuri a daina cin zarafin 'ya'ya mata. Shi aure lokaci ne, duk wacce aka ga bace aure ba lokacin ta ne bai yi ba. Da sannan Allah zai kawo mata lokacinta har ita ma ce aure ta faɗakar da wasu al'ummar.